Allah ya ce kai dan adam, laqad kunta fi ghaflatin min haza, duk fa ka manta wannan, duk ka manta za a yi kiyama. Kuma da gaske ne, kowannen mu sai ka samu yana da wata rana da ya shantake ya manta da kiyama, shi yasa yayi abin da yayi. Ka manta, kana yawan mantawa da wannan. Allah ya sauwaka. Fakashafna anka aka, to yau mun yaye maka rufinka. Duk wanda ya tashi kiyama, abinda duk ya manta da shi an tuno masa. Idan ka da ke dishi dishi kamar ba gani, yanzu ya yaye. Fa basarukal yawma hadid, yau idan ka kamar ƙarfi, ma'ana idan ka ƙarfi garai. Yau idan ka yana da ƙarfi, yau idan ka yana da kaifi, yana ganin komai. Shi yasa Allah ya ce a wata ayar dan gaskata wannan, absir bihim asmi bihim wa absir yawma yatunana.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Allah ta'ala ya ce kai ranar da mutanen nan za su zo mana, wa ya kai su ji, wa ya kai su gani? A ranar kowa da jin shi da ganin shi an mai sabis. Ba mai ji dishi dishi, ai ba mai ji riba riba ake cewa ko me gani ne dishi dishi, ba mai gani dishi dishi, ba mai ji riba riba, kowa da kaifin ji da kaifin gani. Haka Allah ta'ala ya ce walau tara idhil mujrimuna.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا
Na'am.
فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Suratu Sajada aya ta 2, Allah ta'ala ta 12 kai. Allah ta'ala ya ce kai kaga da zaka ga 'yan ta'addan nan ranar kiyama, in ka gansu fa kowa duke kai zai yi. Duk wani mara gaskiya ranar kiyama haka zai yi ka a gan shi duke da kai, da kayan mutum yana ta duke duken kai, ya ganka yana ƙara duke kai, matsa ka gan shi, akwai haƙƙin ka wajen shi, matsa baka abinka. Naki suru usaim inda rabbihim, sun kuyar da kawunansu a wajen ubangijinsu, suna cewa rabbana absarna wa sami'ina, Allah mun ji mun gani, wallahi mun gani mun ji. Abin nan duk da ake cewa zai faru yau kan mu ga naune ji yau ne. Don haka abin da muke so Allah farji ina, to a mai da mu tun da mun gani, tun da mun ji mun gani, Allah a mai da mu duniyan na amal salihan, in mun koma za mu zama 'yan kirki. Wallahi in mun koma aikin kirki za mu yi, Allah ai mu mun gani, ai mun ga tabbas. In na muƙi nuna mu yanzu kan muna da tabbas. To ai kuma shikenan fa, ai ba ce muku za a mai da ku don in kun ga tabbas ku dawo kuma ku je ku koma ku dawo ku aikata aikin kirki ba. Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu zama waɗanda suke kiyayewa da waɗannan ayoyi, suke sanya lahira a gabansu don su kyautata ayyukansu na kirki. Allah ta'ala ka yi mana gamdakatar, Allah ta'ala ka iya mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Wa alaikum salam.
Wani bawan Allah da ya aiko da alƙur'anai guda biyu yana roƙon addu'a.
Masallaci ya ba? To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. An ce wani bawan Allah ya koda alkur'anai guda biyu zuwa ga masallaci, yana roƙon addu'a. Muna masa fatan alkhairi, muna masa fatan Allah ya karɓa masa, muna masa fatan waɗannan alkur'anai su haɗu da wani mai ƙoƙari a sauke su dukansu kafin azumin nan ya ƙare, a karanta su a sauke su, ya samu ladar kowane harafi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Dukkan masu ayyukan alkhairi a wannan wata mai albarka, Allah maɗaukakin sarki ya saka masu da alkhairi, Allah ya iya masu, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Shugaban malamai, akwai wani bayani da? To shugaban malamai da ya duke tun farko, dama na yi magana ya ce da a'a. To muna fata Allah ta'ala ya saka masu da alkhairi, kuma watan wata rana watakila zai mana wasu bayanan. Na'am.
Da kai bayani ko ga mutane kan da kai bayanin cewa mala'ikan da ainihin wani manzo ne malami ya malami
Annabi Musa ko? Yawa, ko ba shi bane?
Ai shine da shine ba.
Yawa, ina jin shi ne insha Allah. To.